بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a ci gaban wannan shiri Saƙon Gadir, shiri wanda yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, a inda wato muke kasancewa tare da Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, malamin da yake mana bahasi a cikin wannan shiri na musamman na Saƙon Gadir. To alhamdulillah, har yanzu dai malam bai gushe ba ya mana bahasi mai kama da haka, cewa kai ka ce malam yana tambaya ne cewa shin wai yaya ya kasance manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar wato wasici, ya bar khalifanci a bayansa? Malam sai ya ba da amsa da cewa eh, wato akwai mahanga guda biyu. Mahanga ta farko tana cewa a'a, wato su sun ba da amsa ne akan cewa a'a, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bar wasici, bai bar khalifanci a bayansa ba, ba su da nassi sarihi da yake tabbatar da haka. A lokaci guda kuma akwai mahanga ta biyu wacce take cewa, ko kuma su da suka tafi akan cewa ai lallai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar khalifanci, ya bar wasici a bayansa da nassi wanda yake ba kawai nassi sarihi ba ko sahihi ba, a'a, nassi ne ma mutawatiri. To a tattare da nan kuma sai ya zama na an samu wani malami ko wasu daga cikin malamai a wata ta'ifa din sun ƙoƙarin wato raunana hadisi din ko wani ɓangare na hadisi din. To anan ma dai malam sai ya bada amsa da cewa lalle ba al'amarin ba haka yake ba, dan akwai ɗimbin malamai da suka tafi akan cewa lalle wannan nassi ko kuma wannan ruwaya mutawatira ce, dan haka ba ma ana batun wai sahihiya ba ce ba, a rutuba ɗinta ta ɗara nan wajen. To insha Allah dai akan wannan bahasi muke, wanda kuma za mu koma ga malam domin ya zama na mun ƙara kwankwada daga bahasin da ya tattaro mana, da fatan masu kallon mu masu girma za su wato kasance da mu har zuwa ƙarshen zama ɗin. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna muku dai barka da isowa kamar kullum. To masha Allah. To bahasi dai har yanzu dai yana nan dangane da abin da ya shafi wato nassi da yake magana cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bar wannan duniya ba sai da ya nada wanda zai zama khalifansa a bayansa. Muna fatan insha Allah za mu ƙara amfana daga bahasusan da aka taho mana da su.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Jamilu, wannan mukaddima da kai ba buƙatar sai na ƙara dawowa na ce zan zo in yi ƙara yin wata doguwar mukaddimas. Illa iyaka abin da zan ƙara ishara ga shi a cikin wannan bahasi shine magana da ta shafi cewa mun yi bayani akan wasu muƙaddimomi guda uku tun farko, kuma ina son duk sanda za mu yi wannan program ɗin, waɗannan muƙaddimomi saboda muhimmancinsu a wajena na ƙara maimaita su, ba don komai ba mun ga dai irin yadda ake tataɓurza da irin kullum yadda ake hujumi da ƙoƙarin murguɗa maganar da mutum ya yi sai a faɗi wani abu daban, wanda kuma hakikatan na taɓa ishara a wani guri cewa wannan ɗabi'a wata mummunar ɗabi'a ce wacce Allah ta'ala ya faɗi Banu Isra'ila suke yin haka. Ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna kautar da kalma daga gurinta. Wani gurin fa yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi.
To wannan ɗabi'a ɗin ta a canza maganar mutum, musamman a ɗabi'ar da aka ƙirƙiro a gutsiri magana a yi wa mutum sharri, ko da yake alhamdulillah yanzu dai mun ga sharrin waɗanda suka ƙirƙire shi ɗin yana ta komawa kawukansu.
Haka yake.
A gutsiri maganar mutum a jona.
Wai suna cewa sharri kare ne.
Yawwa. To alhayi halin ba dan su muke magana ba, mu muna ƙoƙari ne mu faɗi yadda muke faɗa. Wal aka ce wai kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Kukan gidansu yake.
To mu kukan gidanmu muke cewa wannan karatu da muke manufarsa shine ko mu ce ga fahimtar mu. Abu na biyu kuma, kamar yadda kake da haƙƙi ka yi fahimtar ka, mu ma muna da haƙƙi mai fahimtar ka. Kada ka ce sai mun yi taka.
Muna da haƙƙi mu yi fahimtar mu.
Muna da haƙƙi mu yi fahimtar mu. Kamar yadda kake jin kai ma kana da haƙƙi ka yi fahimtar ka. Kada ka ce mu yanzu ba za mu yi fahimtar mu ba, ka ce dole fahimtar ka za mu. Har kana zuwa kana kafirta mu, kana cewa mu kafirai ne, mu 'yan bid'a ne. Duk da cewa ba za mu iya hana ka ka faɗa ba, amma muna faɗa don duniya ta ji, masu hankali da tsoron Allah su ji su fahimta. Abu na uku kuma yawwa.
Su fahimci cewa wato wannan da yake kafirtawar nan kawai akan iska kawai yake abin shi.
Na'am. Yawwa. Sannan abu na uku muka ce kuma ba muna nufi da wannan karatu wai mu ce duk wanda bai fahimci abin da muka fahimta ba sunansa kafiri, fajiri, zindiki. La, kalla thumma kalla. Oh, mu ba mu kafirta kowa ba, ba mu ce wani kafiri ne ba dan bai gane abin da muka gane ba. Shi yasa tuntuni muka ce fahimta ce guda biyu a tsakanin al'ummar musulmi. Kuma tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wafati, wannan fahimtar biyun ce. Na tsaya fa a iya nan ne na ce lokacin da ya wafati, ban ce kafin manzon Allah ya wafati ba. Haka ne ko? Domin akwai wata mas'ala a nan mai zaman kanta.
Haka.
Yanzu kada ka ce ba hasuru ne ba, ban ce a'a babu wata matsala ba sai lokacin da annabi ya wafati. Ni ba haka nake so na ce ba. Abinda nake so na ce, alal aƙalli wannan mas'ala ɗin tun daga lokacin da annabi ya wafati tana nan, tun kafin kuwa abin ne manzan Allah.
Tana nan.
Wasu gungu na sahabbai da iyalan gidan manzan Allah, Banu da Banu Hashim, suka tafi akan cewa lallai ilalla manzan Allah bai bar duniyan nan ba sai da ya naɗa khalifa, shine Aliyu ɗan Abi Talibi. Wasu kuma suka ce su zaɓe za su suka yi abin da suka yi, suka naɗa khalifa misali, ba tare ma da sanin su Banu Hashim ɗin ba, ba tare ma da su Ahlul Baiti ɗin sun san an yi haka ba. Su ma daga baya suka ji labari kawai an ce ku zo ku yi mubaya'a. Saboda haka wannan fahimtar tun daga wannan lokacin tana nan har zuwa yau ɗin nan. Akwai ta a cikin sahabbai, akwai ta a cikin tabi'ai, tabi'i tabi'ina ila yaumina hadha, har yau akwai.
Kuma littattafai sun naƙalto mana.
Littattafai sun nakalto duk. Idan mutum shi isa a jiya na fara nuna, ina bayani akan tawatur, karatun da muka tsaya kenan. Ko akan cewa tawaturi na hadithul gadir ɗin nan hadisi ne mutawatiri. Akwai wata mas'ala da na yi nuni zuwa gare ta, ta cewa akwai wasu malamai da suka nuna cewa wallahi fa wannan hadisi na gadir, ko wannan hadisi na gadir tawaturunsa a matsayinsa hadisi ne mutawatiri, wato in ka ga mutum bai yi magana a kansa ba, ya inkarinsa, sai dai ta'assubanci. Amma duk wanda ya fita daga cikin ta'assubanci, to in Allah ya so ya yarda zai ga cewa wannan hadisin mutawatiri ne. Mutuƙar mutum ya ‘yanta kansa daga ta'assubanci, to zai gane wannan hadisin mutawatiri ne.
Bai zama bawan zuciyarsa ba.
Yauwa, za mu komo zan yi nuni akan wannan. Amma yanzu mas'alar da nake so in tattauna a kanta shine alfazu hadithil gharir, lafazan wannan hadisi da wani sigogi ya zo, wani irin sigogi, wani irin lafaza aka yi amfani da su wajen yin magana akan wannan hadisi na garir. Kaman kal'ada, kamar yadda ne a baya na fara nuna littafi na Shi'a, ko na ce kun ga abin da ya zo a cikin littafi na Shi'a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a nuna mana Wannan bayanin. Idan masu nuna suna kusa a nuna mana cewa akwai hadisi lafuza ya zo da lafuza daban-daban.
An haska shi ma.
A can baya da muka karanta, man karanta man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, man karanta man kuntu waliyahu fa aliyun waliyuhu, mun karanta wannan amma ba tare da mun yi ishara zuwa ga waɗannan lafuzan ba, ba tare da mun nuni da cewa ga bambancin lafuza ba. Yanzu muna so mu ce ma akwai lafazozi daban-daban na wannan hadisin. Wannan littafi ne na Shi'a, Biharul Anwar, amma kamar yadda nake faɗa ina maimaitawa, littafi ne Biharul Anwar wanda yake da kimanin kusan mujalladi 100 da Haka ne ko?
100 da ɗan kai.
Yawwa, ɗaya kenan.
Kusan ma duniya ma akwai littafin da ya kai shi yawa.
Yawwa, ɗaya kenan. Sannan wannan littafi ɗin littafi ne da ya tattara riwayoyi har ma da sharhohi da dai abubuwa daban-daban ko? Amma wannan littafi ya ɗauko riwayoyi daga ainihin littattafan Shi'a, ya ɗauko ingantattu, ya ɗauko raunana, kamar yadda ya ɗauko riwayoyi da dama daga littattafan sunna, su ma ya ɗauko ingantattu, ya ɗauko raunana.
Wato shi hammuhu shine jam'ur riwayat.
Yawwa. Jam'ur, wato an tattara riwayoyi.
Inda wata ruwaya take dai a tattaro ta a kawo ta.
Barakallah. Sannan kuma akwai gurare
Shin ta yaya yanayin ta yake, halayen wannan ruwaya yake, shi ba shine hamminsa ba.
Yawwa, sannan akwai gurare da dama da yana sharhi na cewa wannan ruwayar ma'anar guri kaza kaza ne, ko kuma duk ba su inganta ba, yakan yi hukuma a ciki. Wato littafi ne alhamdulillahi yana da muhimmanci, amma ba yana nuna cewa duk abin da yake ciki mun karɓe shi ba. Daga ciki ya kawo wasu lafuza na Hadithul Gadir. A cikin lafuzan da ya kawo, bayan ya jero sanadi ko ya jero sanadi, ya kawo daga cewa mu'an'anan an Hudhaifa ibn al-Yaman, akan wannan babban sahabi mai albarka, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Hudhaifatul Yamani ko qala, yace: kuntu wallahi jalisan baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce na kasance, kuntu, na kasance, wallahi ya yi rantsuwa, ina zaune a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa qad nazala bina Ghadira Khummin, mun isa tare da shi, ya isa ya ko mu ce ya zaunar da mu a Ghadir Khum. Shine shugaban tafiya, shine jagaban, shine jagoran. Ya ce a tsaya a nan, ya saukar da mu a Ghadir Khum, domin ca ya ce ai wanda suka wuce su dawo, wanda ba su iso ba a bari su ƙaraso, saboda zai isar da babban saƙo. Ya ce wa qad ghassa al majlisu bil muhajirin wal ansari. Wannan taron ya cika maƙil da muhajiruna da kuma ansaru. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ala qadamaihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tsaya akan kafafuwansa. Wa qala, yace: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allaha amarani bi amrin. Allahu akbar. Na kira Allah ya umarce ni da wani muhimmin al'amari, shine dalilin sa shi na kira. Wani muhimmin al'amari. Faƙala, sai ya ce: ya ayyuhar rasulu, Allah ya ce ya kai wannan manzo, ballig ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka. Wa in lam tafa'al, idan baka aikata ba, fama ballaghta risalata, to baka isar da saƙonsa ba. Faƙultu li sahibi Jabra'il, sai na gaya wa abokina, sahibina Jibrilu: ya khalili, ya masoyina, inna Quraishan qalu li kaza wa kaza, haƙiƙa Quraishawa sun ce min kaza da kaza. Wato gunaguni, ana ta maganganu, kaga zai zo ya tafi kuma dan uwansa zai sa kaza kaza, ana irin waɗannan maganganu.
Tsegunguma sun yawa.
Yawwa. Fa innal khabara min rabbi, kuma haƙiƙa wannan labari na wilaya Ali daga Ubangiji na ne. Faƙala, sai mala'ika Jibra'ilu ya ce: wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga waɗannan mutane. Thumma nada, Amiral mu'minina Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Sai manzon Allah ya kira Ali dan Abi Talib, sarkin mu'minai, alaihi salamu. Wa aqamahu an yaminihi, ya tsaida shi a damansa. Thumma qal, sannan ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, alastum ta'lamuna anni aula bikum minkum bi anfusikum? Ba ku shin ba ku san cewa ni ne na fi cancanta da ku daga kawukanku a kan kawukanku ba? Qalu Allahumma bala, suka ce eh ya manzan Allah, ai kai ne ka fi cancanta da mu akan kawukanmu. Za mu zo mu yi bayani nan gaba me ake nufi da aula bil mu'minina. Ko yanzu muna faɗan menene?
Lafazin hadisi.
Lafazi muke faɗa na hadisi. Qala, sai ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Ya ku mutane, duk wanda na kasance shugabansa to Ali shugabansa ne. Faƙala rajulun min ardil masjid, sai wani mutum yana cikin masallacin kenan, muna yana can wani ɓangare kenan ko? Ard kaga kenan ana sahu Yawwa.
Faɗin cikin faɗi zai zama To yana wani ɗan yanki dai a cikin masallaci.
Yawwa. Ala halin wani mutum a gurin Sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, ma ta'awilu hadha, me wannan take nufi, man kuntu maulahu?
Yana a masallaci.
Barakallah. Ashe mun yi bayani a farko muka ce fa ai da Allah ya saukan musu da sallah, Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Akwai wani malami da yake faɗa, to yawan ne za a fara? Ya Maryamu qunuti, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Yace to wanne za a fara? Ya Maryamu qunuti, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Sujada za a fara yi?
Ko ruku'un za a fara yi?
Ko ba haka ba ne? Ko ruku'u? Ce akwai buƙatar manzon Allah ya bayani.
Sosan gaske.
Wanne za a fara yi? Ruku'u za a fara yi a sallah ko sujada? Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. In an zo sallar ba sujada za a yi? A wani gurin ya ce wasu judu wa qatarib, a sujada kawai za a yi. Akwai buƙatar wanda zai haɗa mana waɗannan abubuwan ya yi mana bayani.
Anzalna ilayka dhikra tana Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Ka gani? litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim.
Ka gani?
To saboda haka ana buƙatar
Haka dole ana buƙatar a koma wa manzon Allah. Me Allah ya ce yake nufi da wannan abin da ya
To wani sai ya zo ya ce mana kuna nufin ba a gane ba ko kaza. La wallahi, da yake da yawa abubuwa da yake gaya musu ba su gane ba, domin saƙon ba su aka aiko ba, shi aka aiko. Shi yasa mu a aqidan mu duk wanda manzo Allah ya faɗa, wani ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, to in manzon Allah ya saba masa, manzon Allah aka aiko ba wancan aka aiko ba.
A'a, idan wancan ya saba Yawwa, magana shine Idan wancan ya saba wa manzon Allah, idan ya manzon Allah ya faɗa, shi ya faɗa, sai ya zama maganarsa ta saba wa ta manzon Allah.
Don haka wancan ne bai gane ba. ya saba manzon Allah. Ya faɗa. Ta saba ta manzon Allah.
Domin ko shi manzon Allah ba zai saba wa wani ba.
Yawwa, ka gani? Don haka duk wanda manzon Allah ya faɗa, shi ma ya zo ya faɗa, sai muka ji faɗinsa saɓanin na manzon Allah ne, to sai mu ce wancan ɗin ne bai gane ba, shi ne ba daidai yake ba.
muka tasan manzon Allah.
Mafi ƙarancin abin da za mu faɗa a kansa.
Domin ko annabi aka aiko da kuma a sarari gashi nan ayoyi suna magana.
Domin saƙon manzon Allah aka aiko. Wa anzalna ilayka dhikra, annabin aka saukarwa, litubayyana linnasi, shi ɗin annabi aka ce shi zai bayani. Ma nuzila ilaihim ɗin shi aka saukarwa ko an saukar zuwa gare su, amma ta hanyar manzan Allah ya musu bayani ko.
Kuma me za ka yi musu? Ta hanyar manzon Allah.
Saboda haka wannan yake tambayar annabi ya ce menene ma'anar wani ma ta'awilu? Saboda in ka ɗauki fassarar man kuntu maulahu, ka ce maula kamar yadda wasu suke faɗa, mu ɗauka haka ne a luga, maula tana da ma'anar kaza, maula tana da ma'anar sahib, maula tana da ma'anar masoyi, maula tana da ma'anar aboki, maula tana da ma'anar makwabci, maula tana da ma'anar kaza. Mu ɗauka duk haka ne.
Tana da ma'anar shugaba, tana ma'anar bawa.
Sai mu ɗauka Sai mu ce oh, wato wala Allah sakamakon lokacin da ya faɗa a ƙwaƙwalwarsu maulan tana da ma'anar abubuwa daban-daban. In muka ɗauka fa ala fardi taslim law sallamna jadalan, haka ne.
Idan muka ce to mun ji abin da kuke cewa da mun tafi akan haka ɗin.
Da za mu ce to mu ɗauka abin da ake faɗa haka ne. To sai yake cewa to meye ma'anar yanzu wannan maula ɗin da ka faɗa a nan? Sai yake cewa faƙala man kuntu nabiyahu fa hadha aliyun amiruhu. A nuna mana wannan wajen.
Yawwa, yake ce ai abin da nake nufi da haka. Faƙala, sai manzo Allah bayan wannan mutumin ya tambaya, ma ta'awilu hadha, me fassara, me tawilin wannan magana? Faƙala, sai ya ce man kuntu nabiyahu fa aliyun amiruhu. To ma'anarsa shine duk wanda ni annabinsa ne, to Ali amirinsa ne, sarkinsa ne, shine sarkin muminai. Ya ce wa qala Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara wa khudhul man khadhala. A cikin Biharul Anwar na Al'allamatul Majlisi a juz'i mujalladi na 37 a shafi na 193, daga akwai wasu lafuzan ya zo da imamuhu, man kuntu imamahu, amirahu, nadhirahu, hadiyahu, wasilatahu.
Allahu akbar.
Duk wani abu da za a yanke hanzari a ce amma bayani ka gane me ake nufi. Kamar yadda za mu zo nan gaba, a wancan lokacin babu wani lafazi na naɗi sai wannan lafazin wali ko maula ko aula, da shi ake yin naɗi ɗin. Za mu ji yadda bayan manzon Allah ɗin waɗanda aka naɗa da waɗannan lafazan aka naɗa su.
Kuma ma'anar da ta bayar kenan.
Yawa, su ba zo an fassara an ce an fassara su da wani ba. Ko bayan manzon Allah ya tafi da aka naɗa wasu da waɗannan lafuzan a wali ɗin ko aula ko wali ko maula ɗin, da su aka naɗa aka yi naɗin.
Ko maula
Kuma aka tafi aka mutane ba su ce a ba haka ake nufi ba.
Suna ma cewa misalan walil Madina, walil Makka, ko walil Makka, walil Madina, walil Basra.
Shi ne Imamu Ali ne kawai aka ce wannan fassarar kalmomin ba ta zuwa sai akan Imam Ali.
Mana ba ta ɗaukar ma'anoni da ba ta ɗaukar rassa.
Idan akan wani Ali aka faɗa sai a bata ma'anar shugaba, ma'anar khalifa.
Tana zuwa kan Amirul Mu'minin sai ta ɗauki rassa.
In ta zo kan Imam Ali alaihi salam sai a sai luga sai a taso da ma'anoni da sharhohi iri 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 iri. A nan kaga a nan yake faɗa cikin dai wannan littafi Biharul Anwar. Muna gaya muku littafi ne na Shi'a ko? Littafi ne na Shi'a. Nan a nan yake cewa an Atiya an Abi Sa'idin al-Khudri kenan, qala, yace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda suke cewa wai ba a karɓi hadisi, ana karɓi hadisi daga sahabbai mana. Hadisi nawa muka karanto a nan da na hadisan Shi'a kuma daga sahabbai?
Sosai.
Ko ba haka bane? Yace to qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce man kuntu waliyahu fa aliyun waliyuhu. Duk wanda na kasance wali ɗinsa, shugabansa, fa aliyun waliyuhu, alima shugabansa ne. Wa man kuntu imamahu fa aliyun imamuhu. Duk wanda na kasance imaminsa to Ali imaminsa ne. Wa man kuntu amirahu fa aliyun amiruhu. Duk wanda na kasance sarkinsa to Ali sarkinsa ne. Wa man kuntu nadhirahu fa aliyun nadhiruhu. Duk wanda na kasance mai gargaɗi gare shi ko to Ali ma mai gargaɗi ne gare shi. Ma'ana wanda zan wa man kuntu bar wa man kuntu hadiyahu fa aliyun hadi Hadihi.
Hadiyu. Hadihi.
Ko Ko haka ne ko?
Hadihi. Ƙwarai. Sosai.
Man kuntu hadiyahu fa aliyun hadihi.
Hadihi.
Duk wanda na kasance mai shiryar da shi to Ali ne, Ali daga yau Ali ne mai shiryar da shi. Wa man kuntu wasilatahu ila Allah ta'ala fa aliyun wasilatuhu ila Allah azza wa jalla. Duk wanda na kasance hanyarsa zuwa ga Allah to Ali ne hanyarsa zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
Akwai da yake wasu kasan su ba sai da ma annabin wasila bane. Ya ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Da Allah ya ce ya ku mu'minai wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah ku nemi hanya zuwa gare shi. Wasilan mu zuwa ga manzan Allah, zuwa ga Allah shine manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Da kuma waɗanda ya bar mana.
Da kuma waɗanda ya bar mana, su kuma hanyar mu ce zuwa manzan Allah, shi kuma hanyar mu zuwa ga Allah. Manzan Allah ya ce duk wanda na kasance hanyarsa zuwa ga Allah to Ali ne, daga yau Ali ne hanyarsa zuwa ga Allah. Fallahu subhanahu wa ta'ala yahkumu bainahu wa baina aduwwi. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zai hukunci tsakanin Ali da maƙiyan Ali. Ko? A wani hadisin a ciki, littafin Shi'a ne, a kada a manta, muna ta faɗa. Ko?
Haka yake.
A wani hadisin yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko ya ce, bari ka ji asalin maganar. Wannan kuma daga wane ne? An Tawus an Ibn Abbasin. Tawus ya karɓo daga Abdullahi dan Abbas. Qala ya ce sami'tu Rasulallah Sallallahu alaihi wa alihi wa huwa ala al-minbari yaqul. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin yana kan mambari, yaqul, yana cewa: wa qad balaghahu an unasin min quraishin inkaru tasmiyatihi li aliyin amiril mu'minin. Labari ya isar wa manzan Allah na wasu mutane daga Qurayshawa suna inkarin me yasa annabi zai ce wa Ali amirul mu'minin, sarkin mu'minai.
To inkar ɗin ko zai iya zama mansubi ne kenan a gurin.
Wa qad balagahu an unasin min quraishin inkaru tasmiyati. Kaga inkaru balaga Balagahu inkaru shine fa'il ko?
Aha. Na'am.
Yau ya na karanta shi?
Haka karanta.
Aha, to na'am. Ko sai yake cewa faƙala, sai ya ce: ma'asharan nasi, ya ku mutane, inna Allah azza wa jalla ba'athani ilaikum rasula. Haƙiƙa Allah mai girma da buwaya ya aiko ni zuwa gare ku a matsayin manzo. Wa amarani an astakhlifa alaikum aliyan amira. Kuma Allah ya umarce ni na sanya khalifa a kanku, shine Ali. An astakhlifa, in bar khalifa a kanku wanda zai zama amiri shine Ali, wanda zai zama sarki shugaba shine Ali. Ko an astakhlifakum, na bar muku khalifa aliyan shine An astakhlifa alaikum, na sanya khalifa a kanku, aliyan shine Ali, amiran ya zama shine sarkinku, ya zama shine shugabanku.
An astakhlifa alaikum.
Ko ala ku sani, faman kuntu nabiyahu fa inna aliyan amiruhu. Duk wanda na kasance annabinsa to Ali amirinsa ne, sarkinsa ne. Ba haka da Hausa ake fassara sarkin muminai?
Sarki.
Haka ake fassara mana sarkin muminai. To mu ma da wannan Hausa muke fassara sarkinku ne.
Sosan gaske.
Ko ka gani, fa inna aliyan amiruhu ta amiru amr ta amiruhu amarahu Allahu azza wa jalla alaikum. Wannan sanya shi ɗin nan amir al'amari ne na Allah, umarni ne na Allah, Allah ne ya yi umarni. Wa amarani an u'allimakum dhalika, ko Allah kuma ya umarce ni na sanar da ku hakan. Litasma'u lahu, dan ku ji daga gare shi, wa tuti'u, ku yi da'a ga Ali. Fa idza amarakum bi amrin ta'tamirun, in Ali ya umarce ku da wani al'amari to ku bi umarninsa. Wa idza nahakum an amrin tantahun, idan ya hane ku daga wani al'amari ku hannu. Ala ku sani, fala ta'tamirunna ahadan minkum ala aliyin alaihi salam fi hayatihi wala ba'da wafatihi. Kada ku zo ku sanya wani ya zama sarkin Ali, shugaban Ali a cikinku, a cikin ina raye ne, wala ba'da wafati, ko bayan na yi wafati, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala amarahu alaikum, domin Allah maɗaukakin sarki ya amarahu alaikum, ya sanya shi ne amirin ɗinku, ya sanya shi shugaba, ya shugabantar da shi a kanku, ya sanya shi shugaba a kanku, ya sanya shi sarki a kanku, Allah ya naɗa shi sarkinku.
Ya shugabantar da shi akan ku. Haka yake.
Wasammahu amiral mu'minin, Allah ya ambace shi sarkin muminai. Walam yusammi ahadan min qablihi bi hadha al-ism. Kafin Ali alaihi salam babu wanda annabi ko Allah ya ambace shi sarkin muminai, inda akwai shi a fada. Babu wani a cikin al'umman nan da manzon Allah ya ce masa sarkin muminai sai wa? Sai Ali.
Kafin shi ba a yi ba.
Kafin shi ba yi ba.
Kuma bayan shi ma a ƙa'ida babu.
Babu. Shi yasa ai mu kaga a makaranta ta Ahlul Baiti, ai Imam an ka daga kaji an ce amirul mu'minina to ana nufin Ali ne.
Amirul mu'minina,
Babu wani imami da aka bashi wannan sunan.
ba wai da mujarradin ka zama khalifa sai ka zama amirul mu'minin.
Yawwa, mu kudu hatta imamai ɗin nan, Imam Hassan, Imam Hussein, da dai lafazi in kaji an itlaqin amirul mu'minina to ana nufin Imam Ali ne, ba waninsa, shi kadai ne.
Shi kaɗai ne. Tabbas.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: wa qad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum fi Ali. Hakika na isar muku da abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku a cikin al'amarin Ali. Faman ata'ani, wanda ya da'a gare ni, in ji manzon Allah, Fihi, a cikin wannan umarni, faqad ta'a Allah, haƙiƙa yayi da'a ga Allah. Wa man asani fihi, duk wanda ya saba wa manzon Allah a cikin wannan al'amari, faqad asa Allah, haƙiƙa ya saba wa Allah madaukakin sarki. Faqad asa Allah azza wa jalla.
Azza wa jalla.
Na ga wani mutum, wani malami ya ɗauko ƙaton littafi ya sa a gabansa.
Ta.
Wai kun dai shi a nan suna cewa wai duk wanda ya bi Ali ko ya saba manzan Allah, ya saba Allah, to zai shiga aljanna. Kuma wai duk wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah, bai bi Ali ba, ba zai shiga aljanna. Ya ce a shi karatu ai baya yiwuwa da irin haka. In ka ɗauki mutane waye, alal aƙalli wasu a cikinsu suna jin ka, za a jiyo ka a gane cewa wannan fa yaudara kake. La ka zo ka karanta wa mutane.
Buɗe littafin ka nuna musu.
Allah ka ɗauki littafi ka ce a cikin wannan littafin a shafi na kaza ga inda 'yan shi'a suka faɗa haka, ka ɗauko littafin ka nuna musu. Su kuma idan da maganar ta inganta ba ta inganta ba, tunda na sha faɗa. Na ce da yawa a littattafai na hadisi akwai hadisan ingantattu, akwai hadisai raunana, akwai hadisan ƙarya.
Su wato sun ma wuce batun a ce rauni gare su.
Yawa akwai hadisai mawdu'ai na ƙarya ne, ƙirƙirar su aka yi, kuma suna nan a cikin littattafai, kuma malamai sun san su, suna nuni zuwa gare su. Ka gani a taƙaice kulasar a wannan gurin.
Haka ne. To a gurguje a yi khulasa ɗin.
Na'am, kaga dai wannan so mun taɓa muka yi wani abu muka yi ishara da shi daga lafuzan hadisan nan a cikin littattafai na shi'a. Kaga alal aƙalla
To alhamdulillah akan kalla, ina ganin bari mu dan dakatar da ku saboda na lura bayanai suna da yawa. To amma dai za mu dan je hutu, in muka dawo insha Allah sai a ɗora.
Yawwa. To babu laifi.
A masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu, za mu je hutu, in muka dawo insha Allah za mu koma ga malam. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba da dawowa. Kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri na musamman Saƙon Gadir. Kai tsaye za mu koma ga malam domin yana da abubuwa da yawa da yake tafe da su, gashi lokaci kuma dandanan sai ya ƙare. Akan makalla, bismillah.
To, Malam Jamilu, yau ka ga yadda muka ɗauko bayanin nan ko?
Almajiri. Haka ne.
Muna yin bayani yanzu, mun nuna wannan bayani a cikin littattafai na wato na shi'a A Biharul Anwar muka yi wannan bayani, muka ce lafuza gashi, lafuza daban-daban da suka Yawwa.
Na Shi'a. Bihar al-Anwar. Daban-daban, duk inda dai mutum ya kai ya komo an biyo da shi ta nan ɗin.
Yawwa. Wato ina so in ce wa mutane ita wannan qadiyya din, wannan al'amari a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wani al'amari ne mahasum, abu ne wanda an gama maganarsa, ba wani kaulani ne a shin Ali ne khalifa ko ba khalifa ba waye.
Kawai kamar hasken rana, ba wani wanda zai ce yanzu ba wuni ba ne.
Yawwa, yawwa. Kuma su ma Yawwa, shi isa wasu da suka tashi ba su da wani abu da ya kamata su iya yi, to sai aka ce to a fidda su daga musulunci. In aka fidda su daga musulunci sai a ce to musulmai sun ce kaza, sai shi sai rafidawa ne kawai suka ce kaza.
Subhanallah.
La jama'atal muslimin. Muka yi bayani muka ce wannan al'amari na fahimtar cewa annabi ya naɗa khalifa ko bai naɗa ba, muka ce mas'ala ce tun daga lokacin sahabbai suka taso. Yayin da ka ce waɗanda suka ce Ali ne annabi ya naɗa a matsayin khalifa, ka ce kafire ne, ka kore su, ka kore sahabbai, ka kore tabi'ai da yawa, ka kore al'ummar musulmi da yawa, wasu ma al'asafi shadid a makance a wannan tunani suke.
Kuma wani abun takaici shi ma da abun kuma ma tausayi shine hatta shi Alan alaihi salam an kore shi.
Na'am, an kore shi.
Domin shi ma akan ra'ayin yake. Shi ma an kore shi daga cikin musuluncin, wal iyazu billah.
Shi ma akan ra'ayi, shi ma an kore shi.
A lokaci guda kuma can an yarda cewa shi khalifa ne na huɗu.
Malam Jamilu, idan muka taho kaga can mun faɗi lafaza nawa muka faɗa? Muka ce maula, muka ce wali, muka ce imam, muka ce amir, muka ce nazir, hadi, wasila, duk shi ne.
Lafuzza ba iyaka, an ce maula, an ce imam, an ce wali, an ce nadhir, hadi, wasila.
Waɗannan abubuwan daban-daban da yawansu kuma a ɗaiɗaiku a ɗaiɗaiku za ka iya fito da mazmuninsu a cikin ruwayoyi na sunna. Amma wannan lafazi na maulahu, man kuntu maulahu, za mu ga cewa littattafai da yawa na makaranta ta ainihin wato mabiya wanda suke ake cewa makaranta ta Ahlus sunna. Saboda ai tun daga nan, tun daga sannan, tun a nan ne fa aka yi abin.
Makarantar sahaba.
Sai aka zo aka raba, akwai ibara Ibnu Taymiyya suka raba. Sai suka ce Ahlus sunna waɗanda suka ce Abubakar shine khalifa, sai Umar, sai Usman. Saboda haka duk wanda ya ce annabi ya yi wasiya Da cewa Ali ne khalifa a bayansa, sai aka ce to shi an cire shi, ba ahlus sunna ba ne. Ka ji karatun ko, Malam Jamilu?
Eh.
Aka ce wai yanzu ahlus sunna shine duk wanda ya ce Annabi bai sanya khalifa ba a bayansa, ko kuma babu nassi karara da ya ce Annabi ya sanya khalifa.
Amma sahabbai sun zaɓa.
In ka faɗi haka, to yanzu kai ahlus sunna ne bil ma'ana al'am. Ko amma idan ka zo ka ce akwai fa ayoyi, akwai su ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, akwai su al-yawma akmaltu lakum dinakum, akwai su inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un, akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Wa likulli qaumin had.
Yawa Akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man kuntu maulahu fa hadha Ali wa maulahu. In ka ce manzon Allah ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa, in ka ce manzon Allah ya ce ga ya ce, ka duk ka tattara sai ka ce ku nasijar waɗannan maganganun duk suna nuna cewa Annabi ya sanya khalifa shine Ali, to wai yanzu kai ba ahlus sunna ba ne.
Ya subhanallah.
Haka aka yi suna, aka tafi sai aka ce kai rawafid, wai waɗanda suka ƙi Abubakar, wai rawafid, rafiza, waɗanda suka ce Annabi ya sanya khalifa shine Ali ba Abubakar ba. Aka ce to sunan su rafiza. Aka ƙirƙira suna, aka ƙirƙira don sun musu Eh, wai rafadu khilafata Abi Bakarin.
Wato rafadul khilafa.
A sun ce ku ai kuma rafattum khilafata Abi Bakarin dan kun ce manzon Allah bai naɗa ba, kuma babu nassi sarihi da ya naɗa. Su kuma waɗannan ca suka ce manzon Allah ya naɗa, kuma akwai nassi sarihi da ya naɗa, kuma mun fahimci wannan nassin. Sai aka ce musu rafiza, sai aka ce musu rawafidu. Kai ta kai abin ya sama.
Wato sai kuma kalmar ta yi kama da irin yanzu yadda Turawa su yi ƙoƙarin nuna cewa in aka ce wa mutum ɗan ta'adda, an ce ta'adda, to wato musulmi ne.
ɗan ta'adda, to kawai ana nufin Musulmi.
Wal iyaz billah. To sai kuma ita kalmar sai ta yi wato equal to kafirci. An ce rawafid kafir.
Yawa daga an ce Ai rafidi ne, sai kaga an ce kaza ko kai ta kai abin ya tafi, ya tafi, ya tafi. Ba ma sai ka ce Ali shine khalifan Annabi ba, ba ma sai ka ce Ali shine wasiyin Annabi bila faslin ba. Daga ka ma faɗi falalar Alin ko ka so Alin, sai a ce maka rafidi. Shine za mu ga al'imamu Shafi'i yake cewa ko in kana rafidan hubbu ali Muhammadin falyashhad thaqalani anni rafidi. Ko haka ya faɗa.
Ƙwarai.
To inda ya san to saboda daga kare wai ta hadisi ko ka yi faɗin falalar Imam Ali, sai a ce ba rafidi ne, rafidi ne shi. Sai ce to, da ka yawa ko kuma sanadi
Da ka yawaita ambatansa ko 'ya'yan gidansa ko da sai da Zahara ma kake yawan ambato, shikenan sai a fara tunanin ko da ka sa 'yarka suna.
Ai gaba ɗaya.
Har yanzu ina tuna kan kalla, afwan dai, akwai wani haka da na sani haka cikin 'yan uwa haka, sai ya sa wa 'yarsa Kautsar. Aka mai haihuwa sai ya sa Kautsar, sai 'yan danginsa suka ce, "Au, dama kai ɗan Shi'a ne." Ya dinga rantsa-rantsa.
Subhanallah.
Yana cewa shi bai ma san an ce Kautsar tana da alaƙa da wata shi'anci.
Na taɓa faɗa a akwai yayanmu Kawai 'yarsa ya sanya wa suna Ma'asuma. An ta je makaranta, sunan ba Ma'asuma, sunan ta 'yan Shi'a ne, 'yan Shi'a ne.
Aji.
Ana wai saboda ya sa wa 'yarsa suna Ma'asuma.
To ka gani, wato an jingina soyayya ga Ahlul Baiti.
Wato ya kai daga ka faɗi wani abu wanda yake yana nuna kyawun al'amari ga ahlul baiti, hadisi in ka inganta shi, ko duk da fa a ƙa'ida ɗin fa sun ce fa shi an ci ba matsala bane wajen karɓar riwaya, domin aka ce za a cire Shi'a daga addini, to an rusa addinin. In ka zo makaranta, ƙira'o'in da ake itibari da su manya-manya su ne. In ka zo a cikin hadisan manya-manya su ne. Saboda haka in ka cire shi aka kafirta su, to wannan yana nuna cewa hatta littattafan da kake kaddasa su kana ganin su masu tsarki, to yana nufin za ka yi fatali da mafi yawa. Sannan kuma wani abu da kake kukan sunna, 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 dole ka haƙura da shi.
Za ka nema ka rasa, tunda an ce hatta Bukhari daga cikin manya-manyan malamansa akwai ɗan Shi'a, kuma ya rawaito daga gare shi.
Ka gani? Ai Hadyus Sari, wannan muqaddimatu Fathil Bari, sharhu Sahih Bukhari, ko wannan Hadyus Sari ɗin ya yi dogon bayani akan marwaita, akan cewa in far aka ce za a cire Wana da waɗannan a cire kai hatta khawariju da ainihin abin da ya shafi mu'tazila da abin da ya shafi shi'a ɗin da kaza da kaza, in aka ce duk za a cire su, to ba za a iya karɓa hadisan ba. Ai ba daga annabin aka karɓo abubuwa ba, hadisin duk takamar kenan. Ko annabin nan ba shi ya ce alin shi ne ba? Sahabban nan dai ba suna nan ba, akwai mabiya Imamu Ali da yawa a cikinsu.
Sosai.
Za ka hana su faɗa wannan ruwaya? Wasu su a cikin sun ba da wuyansu sun faɗi falalar. Daga cikin wannan ibarori a cikin akwai wannan littafi na tarihu a kitabu tarikh al-kabir na al-imam al-Bukhari, dai ma abocin wancan littafi na Sahihul Bukhari. A wannan littafi nasa, wannan tarihul at-tarihul kabir din, shi ma ya kawo wannan lafazi, duk da a cikin Sahihul Bukhari ba a kawo shi ba. Ko da yake da ya gama an dan faɗi wani abu, amma kaga babu matsala. Shi hadisin mun ce mazmuninsa gaba ɗaya, waɗanda ma suka ce in ma hadisi mutawatiri ne ma ba ma a bincike akan sanadi, ko suka ce ko sanadi mai rauni ne.
Lalle dai kam.
Nan a cikin wannan riwaya yake kawa, yake cewa an Abdullahi ibn Sharik an Saham ibn Husayn al-Asadi ko qadimtu Makkata ana wa Abdullahi ibn Uqba, ana wa Abdullahi ibn Alqama, ana wa Abdullahi ibn Alqama.
Alƙama. Abdullahi ibn Alƙama.
Qala ibn Sharik wa kana ibn Alqama sababan li Ali. Shi wannan bawan Allah Sharik da wannan Hussein kenan ko Saham dan Hussein al-Asadi, shi yake cewa ni da Abdullahi dan Alkama mun isa Makka ko. To shi kuma wannan Ibnu Alkama ɗin, Abdullahi dan Alkama, kana sabbaban li Ali, me zagin Imam Ali ne. Zagin Imam Ali yake. Faƙultu, sai na ce, hallaka fi hadha, ya'ani Aba Sa'id al-Khudri ko. Sai suka ga sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri.
Na'am.
Sai suka ce masa, shin ma'ana a cikin wannan al'amari kana da wani abu da zaka gaya mana ya kai Abu Sa'id al-Khudri? Faƙultu hal sami'ta li Ali manqabatan? Wai ka taɓa jin wata falala ko ta Ali? Muka tambayi Abu Sa'id al-Khudri.
Na'am.
Saboda ai Maka suka zo, ita kwa Sham tunda fada ce ta Banu Umayya, fada ce ta Muawiya.
Haka ne.
Ko me ake zagin Ali ake.
Zagin Ali ake yi.
Ita zagin Ali ake yi.
An sunnanta za a ce ko an sunnanta zaginsa.
Yauwa, an sunnanta zagin Ali. Sai ya ce mata, ya ce hal sami'ta li Ali manqabatan, wai ka taɓa jin wata falala ta Ali? Saboda su mutanen Sham banda zagin Ali da kafirta shi ba san komai ba. Ka gani, sai yake cewa qala na'am. Sai Abu Sa'id ya ce eh, na ji, na sani. Fa idza haddathtuka fasalil muhajirin wal ansara. Idan na gaya maka wannan falalar Alin, kada ka ɗauka ni kaɗai ne na faɗe ta. Ka je ka tambayi muhajirai da ansaru su gaya maka shin haka ne manzan Allah ya faɗa ko bai faɗa ba.
Eh.
Wannan littafi da muke karanta littafin suwaye? Littafin sunna ne, da wancan ta'arifin da muka faɗa a baya.
Na Bukhari ne ma.
Ko na Bukhari ko?
Na mai Sahihul Bukhari ne.
Yauwa. Sai su yake cewa na'am. Wa Quraishan, ka tambayi muhajiruna, ka tambayi ansaru, ka tambayi Quraishawa. Qama an-nabiyyu, ga falalar zan faɗi. Qama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawma Gadiri Khummin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a ranar Ghadir Khumm, fa ablagha, ya isar, fa qala, ya ce alastu aula bil mu'minina min anfusihim, shin ba ni ne na fi cancanta da muminai akan kawukansu ba? Ko ya ce udunu ya Ali, ka kusanto ya Ali, taho ya Ali. Fadana, sai Ali ya taho, sai Ali ya kusanto. Farafa yadahu, sai ya ɗaga hannunsa. Wa rafa annabiyu sallallahu alaihi wa sallama yadahu, ya ɗaga hannunsa, sai annabi ya ɗaga hannun nasa. Ko hatta nazartu ila bayadi ibtaihi, ya ce har sai da na ga hasken hammata Ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Allahu akbar.
Faƙala, sai manzon Allah ce: "Man kuntu maulahu fa aliyun maulahu." Annabi ya ce duk wanda nake shugabansa, to Ali shugabansa ne. Ya ce sami'athu udhnaya, kunnuwan nan na guda biyu sun ji. Qala ibn Sharik, sai dan Shariku ya ce
Faqadima.
Na'am, faqala ibn Sharik faqadima Abdullahi ibn Alqama. Sai Ibn Sharik ya ce sai Abdullahi dan Alqama ya zo, wa Saham, da kuma Saham. Falamma sallaina alfajra, yayin da muka yi sallar asuba, qama ibn Alqama, sai Ibn Alqama ya tashi. Qala, ya ce: "Atubu ila Allah min sabbi Ali." Ina tuba zuwa ga Allah daga zagin Ali. Qala Abu Abdullah ko wa Sahamun majhulun wala yudra. Ko ya ce shi kuma Abu Abdullahi Bukhari ko ya ce ai Sahamu majhul ne, wala yudra, ba a san shi ba. Wannan riwaya din kaga aminci za mu karanta komai. Ai mun faɗa mutawatira ce. Suka ce idan riwaya ce mutawatira, menene?
Ba a buƙatar ma a
Barakallah. Kaga ba mu da mushkila nan.
Saboda dama sai da ta wuce matsayin sahihi sannan ta tafi mutawatir.
Yawwa, to bari in dan koma in dan yi ishara akan wata 'yar mas'ala a nan kafin na huce, wacce nake cewa ya kamata na yi nuni zuwa gare ta, duk da na faɗe ta. Ko a cikin nan abin da na'am, wannan da muka yi magana akan tawaturi na hadisin nan, wannan magana na so na yi nuni da ita akan cewa su fa abin da suke faɗa cewa in dai mutum ba muta'assibi ba ne, in dai mutum, ka gani, in dai mutum ba muta'assibi ba ne, to sai ya ce wannan hadisi ingantacce ne. A nuna mana wannan littafin, ya ce Kitabu Hidayatul Uqul, ko Hidayatul Uqul ila Ghayatil Su'ali fi Ilmi Usul. A cikin wannan littafi, ko a cikin wannan littafi, wannan juz'i na, afwan, juz'i na biyu ne. A cikin wannan juz'i na biyu din, bari nuno shafin nasa, a shafi na 30 yake cewa, kaga abin da yake cewa, yace: hadithul gadiri, wannan hadisi na Gadir, wal manzila, da hadisin manzila, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, wa nahwihi ma, da makamantansu, litawaturi liman bahatha. Ko mutawatiri ne, amma ga wanda ya bincike zai gane hadisi ne mutawatiri. Fi kutubil hadisi, duk wanda ya bincike a littattafan hadisi zai gani mutawatiri ne. Faman atlaqa nafsahu min an withaqil asabiyya alima tawaturaha. Duk wanda ya cire kansa daga ainihin, ya kwance kansa daga igiyar ta'assubanci, daga ɗaurin ta'assubanci, zai gane wannan hadisin mutawatiri ne.
Ikon Allah.
Abin da suka faɗa kenan. In kaga mutum bai ce mutawatiri ba ne a faɗin wannan mutumin, to yana ƙulle da igiyar ta'assubanci. Ta'assubanci ya hana shi ya ce mutawatiri ne.
In kuma ma da zai yi bisa ganganci, to me ya haƙƙin? Ai ya kamata ka bari kai bincike, ka zama ahalin abin, sannan ka bashi hukunci.
Abu biyu ya faɗa da in kai bincike za ka gane.
Za ka gani.
In kuma kai binciken ka ƙi cewa mutawatiri ne, to ta'assubanci ne.
To ta'assubanci ya shigo, San rai ya shigo.
In kuma ba kai bincike ba ka faɗa, to jahilci ne.
Kaga shi kuma Duka biyun ba su da kima.
ya shigo ciki. Ka gani, shi yasa na dawo kan wannan magana, na ɗora da wannan magana. Ba shi kaɗai ya faɗi irin wannan magana ba. Ba shi kaɗai ya faɗi wannan magana ta cewa wanda ya nuna cewa ba mutawatiri ba ne sai dai idan ta'assubanci zai yi. Ba shi kaɗai ne ya irin wannan magana ba. To Malam Jamilu, idan muka ci gaba, ai muna faɗan alfazu ne.
Sosai.
Har zuwa yanzu menene?
Alfazu ake batu.
A Alfazu muke faɗa, kuma a littafi ɗaya muka nuna ko idan muka
Ɗaya a sunna, ɗaya a shi'a. aka nuna.
Yawa, ɗaya a sunna, ɗaya a shi'a.
Da aka biyu aka nuna kenan.
Ko saboda haka a shi na shi'a mun faɗi ruwayoyi.
Amma Ruwayoyi da suka kawo alfazu daban-daban.
Amma mu da yake ba mu da matsala a littafan shi'a, ina gaya muku wannan maganar, a'a, dama aƙidar mu ce, akwai ta.
Sosai.
Amma waɗannan su kuma fa wane da wane ne, iri na irin Allah, manya-manyan malamai suka kawo waɗannan. Wannan Alhakimun Naisaburi, ko Alhakimun Naisaburi, shi ma wannan lafazin maula ɗin ya kawo shi.
A cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, a cikin juz'i na 3, wanda yake ta'aliki ne na Zahabi, ko a cikin wannan lissafi mai ta'alikin Zahabi, ko kaga bayan ya kawo ainihin sanadinsa cewa daga Zaidu ɗan Arkam, wannan babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mai albarka. Ko kala yace lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam min hajjatil wada' wa nazala ghadira khummin amara bidawahatin faqumimna faqala ka'anni du'itu fa'ajabtu inni qad taraktu fikum ath-thaqalain ko ath-thiqalain ko ath-thuqalain. Suka ce duk yayin aka karanta. Ko inni qad taraktu fikum ath-thaqalaini ahadahuma akbaru min al-akhar. Idan muka karanta ahad a matsayin badal ne na thaqalaini, in kuma muka kaddara, ai muka kaddara cewa kamar wata jumla musta'anafa muka yi, mu ce ahaduhuma akbaru min al-akhari.
Istinaf aka yi.
Ai muka yi istinaf, jumla musta'anafa ko istinafi.
Haka ne.
Ko saboda haka a lugance za mu iya karanta duka biyu.
duka biyun daidai ne. Ko badal ko istinafi.
Yawwa, ko mu karanta shi badal ne ko kuma istinafi ne. Yace kitaballah, shi ma muka karanta shi wancan kitaballahi, amma me yafi mu ce ahadahuma akbaru min al-akhar. Kitaballahi ta'ala wa itrati fanzuru kaifa takhlufuni fihima fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. ثم قال إن الله عز وجل مولاي وأنا مولى كل مؤمن. ثم أخذ بيد علي رضي الله عنه فقال من كنت مولاه فهذا علي فهذا ولي، من كنت مولاه فهذا ولي. الله أكبر. Kaji wannan lafazin ko?
Lafazi, eh.
Ya haɗa man kuntu maulahu fa hadha aliyun waliyuhu, me alaƙar maula da wali? Ko ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa zakara alhaditha bi tuli. Ya ce wannan fa hadisin fa da aka faɗo ma ba wai iyakar magana kenan ba, gutsurowa aka yi. Shi wanda ya gaya min hadisin ya faɗi hadisin da tsawonsa. Ya ce hadha hadithun sahihun ala sharɗin shaykhaini wa lam yukharrijahu bi tuli.
Kamar shi ma yadda bai fitar fitar da shi da
Ko ba haka ba? Ya ce wannan da kake ganin na gaya maka hadisi ne sahihi a bisa sharaɗin Bukhari da Muslimu, amma kuma ba su fito ba su rawaito shi da wannan tsawon nasa ba. Wannan tsawon nasa ba su rawaito su a cikin Sahih Bukhari bai faɗi wannan man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu ba, bai fito da shi, amma a bisa sharaɗinsa wannan hadisi ingantacce ne. Ka gani ko? Yana faɗan maganganu, kaga wannan kenan.
Sharaɗin kuma yana koma ne ga su ainihin shi sanadin kenan ko marwaita.
Yawwa, marwaita a ce
Da haka marwaitan da Buhari ya amshi wata ruwaya wacce ba ta Gadir Khum ba a wajen su, su ɗin dai ne suka rawaito irin wannan hadisin.
Ko da yake suna da bayanai akan in an ce wai ala sharɗin shekhai ne, me ake nufi? Suna da waɗannan kalaman nasu, wasu sun shigo da shi dan ka san daga baya sai a zo littafin sai kamar shi yanzu wannan Alhakimun Naisaburi da ya yi Almustadrak ala Sahihaini ya kakkawo hadisai da wasu suka ga abin bai musu daɗi ba, sai suka zo wani su ce a'a mu kuma mun ce kaza, amma kaga Zahabi a nan bai iya ta taɓa wannan sanadin ba, ya bar shi. Akwai hadisan da ya ga dole sai ya bar su, ya bar su, babu yadda za a yi. Kaji wannan Alhakimun Naisaburi ko?
Sosai.
Malam, muna da minti nawa?
Muna da kusan kamar minti 2 haka.
To babu laifi, muna iya nuna wani littafin ko?
Eh, lalle kam.
Ko a gurguje a ɗauke mana wannan sai mu samu mu nuna wani littafin a ciki. Bayan wannan Almustadrak ala Sahihaini, in muka tafi Al-Mu'jamul Kabir na At-Tabarani ko, shi ma ya kawo wannan hadisin a cikin juzu'i na 5 ko Maktabatu Ibn Taymiyyah Al-Qahira. So suka ba a shafi na 166 a ciki ya kawo wannan a hadisi cewa daga Abu Tufail daga kuma Zaidu dan Arkam, man kuntu waliyahu fa aliyun waliyu. Ba wannan nake son na nuna ba, wannan gurin nake son na nuna. Yawa, wannan hadisi Daga Zaidu dan Arkam ko ya kala ya ce lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min hajjatil wada wa nazala Gadira Khummin amara bi dawahatin faqumimna. Dawaha suka ce babbar bishiya ko wato kaman yadda suke cewa an kawo sirada an haɗa ko aka yi wa Annabi mumbari da shi. Thumma qama. Na'am, lokaci yayi ne?
A lokaci muna da lokaci.
Thumma qama, sannan ya tsaya, faƙala ya ce ka anni qad du'itu fa ajabtu, kaman an yi kira na na amsa. Inni tarikun fikum thaqalaini, ina bar muku nauyaye. Ina wanda suka ce Annabi bai ban mana komai ba? Wannan da wancan da muka karanta hujja ce Annabi bai bar duniya ba sai da ce ga abin da na ban muku. Ya ce na bar muku nauyaye guda biyu. Su waye nauyaye guda biyu ɗin nan? Ya ce ahaduhuma akbaru min al-akhari, na farkon su ɗayan su ya fi ɗayan girma. Kitabullahi wa itrati ahlu baiti, littafin Allah da itrata 'ya'yan gidana, ahalin gidana ko tsatsotso na. Fanzuru kaifa takhlufuni, wannan ya ce tukhlifuni fihima, wani gurin suna rubuta kaifa takhlufuni fihima ko fa innahuma lan yaftarika. Da Alqur'ani da ahl baiti ka sani, in har kana so ka yi sunnar manzon Allah, in har kana so ka isa ga manzon Allah, hanyar ka zuwa ga manzon Allah shine Qur'ani da ahl baiti. Lan yaftarika, ba za su rabu ba. Wanda ya ce Ahlul Baiti ba Qur'ani ya ɓace, wanda ya ce Qur'ani ba Ahlul Baiti ya ɓace. In ka haɗa Qur'ani da Ahlul Baiti shine ka hau kan maganar manzon Allah, kai ne Ahlus sunna.
Ahlus sunna da ma'anarta ta haƙiƙa kenan.
Da ma'anarta Da manzon Allah, cewa bin sunnar manzon Allah, abin da Annabi ya faɗa, ba suna na siyasa ba.
Ina ganin ga ta kila ba za mu samu damar ƙarasa wannan bahasin ba.
To babu laifi. Babu laifi. Mun ce ai ba sauri za mu yi ba.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Mun ce ba za mu yi sauri ba insha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya.
Yawa.
Masu kallon mu masu girma, za ku ƙara dakatar mu kasantuwar hutu da za mu je karo na biyu. In muka dawo lokaci naku ne. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku maraba. Kamar da yadda aka sani, ainihin idan aka dawo irin wannan hutu na biyu na takaitaccen lokaci, yakan zama lokacin naku ne domin kuma ku shigo cikin shiri ɗin. Haka a yanzu haka muna ainihin maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin wannan shiri, ko dai ta hanyar kiran mu kai tsaye ko kuma ta hanyar turo mana sako ta lambar WhatsApp. Ban sani ba, idan ba mu da kira zan koma ga malam domin dama yana da bayanai. Kasantuwar cewa kamar saƙon da suka shigo wasu kamar sun turo mana voice ne, ta yiwu ba zai mu buɗe voice ɗin su ba, da dai rubutu akai sai mu samu damar karanta. Kar kalla, ina ganin bari mu dawo gare ku, ta yiwu akwai ɗan abin da za ku ɗan ƙara haska mana kafin mu ji daga bakin namu masu girma.
Haka ne. To Malam Jamilu, kaga ai muna magana ne akan lafuza na shi wannan hadisi na Gadir, wanda muka faɗi lafazi na farko a littattafai na Ahlus sunna shine littafi menene? Al-Mu'jamul Kabir na Al-Hafiz Abil Qasim At-Tabarani ko wanda ya yi wafati ne a shekara ta 360. An haifi kaman nan sun nuna kaman an haifi kusan shekara 100 kenan yayi ko haihuwa 260, wafati 360, kaga An dan
wafati shekara 100. An haife shi karni na uku, ya mutu karni na huɗu.
Yawwa.
Allahu akbar.
To ka gani a ciki mun karanta wannan hadisin wanda yake gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haɗe, ana haɗe wannan hadisi na inni tarikun fikum thaqalain, cewa duk a cikin huɗuba guda ɗaya ce manzan Allah ya ce na bar muku nauyaye guda biyu, kuma waɗannan nauyaye guda biyun ba wasu bane, Ahlul Baiti ne. Ahlul baitin nan kuma yanzu ga wanda na naɗa, Ali ko To yanzu saboda Allah, kai yanzu ba za ka zo ka daki ƙirji ba ka ce lalle Annabi bai bar duniya ba sai da ya bar mana abin da za mu riƙe.
Shine shugaba.
Ya ce kuma idan kuka riƙe su ba za ku ɓata ba har abada, ko ya ce ba za su ɓata ba, Alƙur'ani ne da Ahlul Baiti.
Kuma ba ma za su Lan yaftariqa.
Ba za su rabu ba, ba za su rabu ba. Lan yaftariqa, ba za su rabu ba, ko lan yatafarraqa, ba za su taɓa rabuwa ba. In kada ki ƙirji ka ce yanzu manzon Allah ya bar mana yanzu sunanka.
Yanzu haka ana sanar da ni Muna da bako, akan makalla, afwan dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ma'an Jamilu, barka da safiya.
Yawa, Malam Sani Ma'azu, mune muku maraba, mune muku barka da shigowa.
Ina muku barka da ƙoƙari, barka da ayyukan alkhairi.
Yawwa, da fatan ainihin an tashi lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gaisuwa da jinjina ta musamman ga malam.
To madalla. To alhamdulillah, malam yana jin mai gaisuwa.
Bana amsa Malam Sani Ma'azu.
Ubangiji madaukakin sarki Allah ya ja kwana, Allah ta'ala ya ƙara mu jagoran mu lafiya, ya tabbatar da mu a wannan tafarki.
Na'am.
Amin ya rab.
Kiyashe mu taɓewa, kiyashe mu dukkanin tawili a kan da irin waɗannan al'amuran na iyalan gidan annabi.
Amin.
To al'amarin ne akan ne. Gaskiya lamarin gane shi sai mai rabo, to amma kuma wani lokacin sai an sa zuciya salimiya sannan a samu rabon ku. Saboda wasu zaka ga zaka masu uzuri a matsayinsu na ba su iya karatu, sai dai a karanta musu, amma suna da hankali.
Sosan gaske.
Wasu kuma suna da hankalin, suna da karatun, kuma suna iya leƙawa su karanta, amma sukan yi makaratun ƙauye.
Na'am.
Da kan mamaki mutum da hankalinsa da komai, sai abin da zai mafassara ya mai tawili ya masa kwaskwarima, kuma sai magana annabi. Kuma lallai ya san zancen ba haka yake ba, amma saboda kare wani abu na muradunsa na duniya ko kuma saboda gudun kai ya samu tashin hankali da wani, amma kuma yana ƙoƙarin ya tara magana. Eh, ya tabbata magana ta take, amma kuma
Haka yake.
Ina kallon wani mutum yana cewa eh, gadirin ya faru, amma da yake an samu matsaloli ne wajen tuhowa a ina ne a ina ne, amma saboda faruwar wannan matsalar ne manzon Allah ya tara mutane yake tare da su daraja.
Eh, lalle kam.
Kuma miliyoyin al'umma ke sauraron shi, sai abin da ya faɗa a gurin su shari'a ne.
Sosai.
Shari'a ne, saboda kare wani abu na muradun duniya, sai kuma aka ƙoƙarin aka lalata makoma lahira.
Subhanallah.
Eh mana, makoma lahira mana, ma Jamilu, wani tawili zaka yi da abin da annabi ya ce Allah ya jibanci wanda ya jibanci wannan al'amarin, Allah ya gaba da duk wanda ya gaba da wannan lamarin.
Sosai.
Kuma su sun san akwai wanda ya gaba da abin, akwai wanda ya yaƙi abin, wani ma bai kwanta ya mutu ba sai da abin ya fi ƙarfinsa, wani bai kwanta ya huta ba sai da ya gaba a nan. Ga addinin ya zo a bako a hannunsu, ga shi kuma har ya zuwa ƙarshen duniya yana ƙoƙarin ya koma a matsayin bako. Kun karanta Qur'ani, kun yarda da manzon Allah, kun yarda da komai, amma wane ne magajin annabin nan na hakika wanda shi annabin ya bari? Kun sani wasu daga cikin ku, amma kuma dole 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 sai kun ba kanku matsala.
Subhanallah.
Lallai ba ilimin mu ba ne, ba ƙarfin mu ba ne, ba dubarar mu ba ne. Albarkacin masu albarkaci mu ma muka shirya. Allah ta'ala ya shiryatar da mu, Allah ta'ala ya fahimtar da wanda bai fahimtar ba.
Amin.
Wanda kuma suka fahimta suke ma abun kuskurima, Allah ya sa su gane wannan duniya tana da ƙarshe. Kuma in ka je can lahira dole wannan abun kana yana daga cikin abin da za a tambaye ka.
Wannan ka'ida ce zaunanniya.
Eh, in an baka mata, an baka ƴaƴa, an baka dukiya, an baka ƴan uwanka, an ce ka kula da su, to yaya saƙon manzon Allah kuma a gare ka? Ka san ba za ka je gurin nan ka tashi 0-0 ba. Kuma kamar yadda mutane suke tinkahu da cewa sun yi a hannunsu ko makusancin annabi ko wani jikan annabi ko wani mutum, za ka iya yin komai in ka je lahira shi zai tsaya maka.
Lallai dai
Sai ka ga da kyakkyawan aiki.
Haka yake.
Sai ka ga da kyakkyawan aiki kamar yadda Imam Jafar Sadiq ke magana. In ba ka ga da kyakkyawan aiki ba, kana ganin su suna ganin ba yadda za su yi da kai.
Imani ne da aiki na ƙwarai ba.
Saboda ba wa Allah dole.
Abubuwa biyu ne a gwame suke.
Saboda su ɗin ma sai da suka yi aiki suka sadaukar sannan suka zama na Allah.
Al-iman wal amalu salih.
To Allah ta'ala ya sa mu a cikin masu yin wannan aiki.
Amin ya rabbi.
Allah ya rufa asiri, Allah ya sa mu dace. Malam, muna godiya, Allah ya ƙara sutura.
Amin, amin. To alhamdulillah. Kuma muna godiya sosan gaske da sada zumunci, Malam Sani Ma'azu. Mun gode sosan gaske, Allah saka da alheri. Kafin kuma ga malam, akwai wani da na ga ya turo da sako. To yake cewa salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Aliyu ma alhaq wal haqqu ma'a Ali. Yake cewa mai gabatarwa a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdallah, ina ta al'ummar musulmi murnar Idil Gadir daga Abubakar Garba Uwais Zaria. To Malam Abubakar, muna godiya sosan gaske da wannan saƙo naku, Allah saka da alheri. To ina ganin akramakallah, kafin mu samu wani bako din, bari in dawo gare ku.
Na'am. To bayanin da nake shine cewa yanzu wanda ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai bar mana duniyan nan ba sai da ya sanya mana khalifa, ya ce ya bar mana Kalifofi guda biyu, Alkur'ani da Ahlul Baiti. Sannan kuma wane ne wannan jagoran? Shine Ali. To idan ka faɗi wannan da wannan fahimtar, to sunan ka Rafidi. Ko shikenan da suka sa wannan sunan Rafidi din, shikenan yanzu kai kafiri ne, yanzu kai dan bid'a ne, yanzu kai kaza ne, yanzu kai kaza ne.
Domin ko Rafidi a wajen su kafiri.
Yawwa. Idan kuma ka zo ka ce a Annabi bai bar mana komai ba, bai ce ga wanda za a bi ba, kuma babu wani nassi da ya fito ya ce ga wanda za a bi, to yanzu kai sunanka Ahlus Sunna. Haka aka raba abin. Wailla shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, babu wani hadisi da muka ji Annabi ya raba al'umma ya ce waɗannan sunansu Ahlus Sunna, ko ba haka, wal jama'ati, ya ce ga wasu gungu a cikin al'umma ta sunansu Ahlus Sunnati wal jama'ati. Babu. A'a, daga baya ne aka ƙirƙiri waɗannan sunayen aka sanya wa wasu, ko domin a kore wasu daga cikin al'ummar musulmi. Mun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa nan a nan cikin wannan riwaya da muke karantawa. A ci gaba da nuna mana wannan riwaya ta Ɗabara ne, a hadisi mai lamba 4969. A wannan hadisi za mu ga
Ya kamata a haska mana wannan ruwaya ɗin.
Yawwa, wannan mun karanta ta, illa iyaka ina nuni a ƙarshen abin nan cewa wannan nuna mana ɗin wannan hadisi gashi nan lambarsa, hadisi mai lamba 4969 na ya shige can sama ko ba a gani ba?
Yanzu ana iya.
Eh, gashi nan ga namba nan.
4969.
4969. A cikin wannan hadisi, bayan na karanto shi, a ƙarshe menene, me yake faruwa? Ka gane yana cewa, bayan ya ce wa ana waliyu, ana wa ana waliyu kulli mu'minin, ko Annabi ya ce inna Allaha maulaya. Ka duba fa jerin wannan, ka duba jerin wannan sigar maganar. Annabi ya ce inna Allaha maulaya, Allah shine maulaɗina, wa ana waliyu kulli mu'minin, ni kuma ni ne waliyin kowane mumini.
Sosai.
Wato ita ka duba yadda ake wani gurin maula ne a ce wali, saboda sun faɗa malamai za mu karanta, suka ce da kalmar maula ɗin nan da wali duk abu ɗaya ne. Me isa a nan Allah ya ce inna Allaha maulaya, Allah shi ne maulana, a wannan ma'anonin maula ɗin guda kaza, me yasa sai a bata sai Allah shi ne masoyina? Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Kaga dai ba za a fassara ta da Allah shine makwabcina ba, ko ba za a fassara ta da wannan ba. Wato duk abin da aka ce idan muka kaddara yana da ma'anoni daban-daban, ko dole akwai karina da za ta nuna mana wannan abin ga ma'anarsa.
A wannan gurin ga ma'anar da za ta ɗauka.
Ko? Abin da muke ce masa mushtarak ne lafazi, kamar idan aka ce al'ain da Larabci, ko akwai karina da za ta nuna mana ana nufin al'ainun nabi'a ko kuma al'ainul jariha. Ko yawwa.
Shin ruwa ne wanda ke ɓuɓɓuga ko wannan idan namu na
Yawwa, ko kuma ana nufin aljasus, ko kuma ana nufin annaqdain, zinare da azurfa.
Zinare, kuɗi.
Ko dole ne ana nufin a gaya mana cewa akwai karina da za ta bambanta. To nan manzon Allah ya ce inna Allaha maulaya, Allah shine mauladina. Ko to ka fassara man kuntu maulahu fa hadha maulahu. Maula ɗin da ka fassara inna Allaha maulaya, to ka fassara ta akan Ali. Maula ɗin da ka fassara ta akan manzon Allah, ka fassara ta akan wa?
Akan Ali.
Akan Ali. Ga karina abu karara abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa. To wani abu nan a nan gurin da yake cewa faqultu, shi mai riwaya nan wane ne mai riwaya?
To yanzu haka muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna tare da Malam Ɗanlami ne ko?
Malamai da fatan ku wani lafiya.
Na'am. Yawa, da fatan an tashi lafiya, ya gajiya?
Ya idin Gadir?
Alhamdulillah.
Fatan Allah shi bar mu a wulayen Imam Ali.
Amin.
Ina taya al'ummar musulmai gabaki ɗaya, musamman mabiya iyalan gidan manzo, murnar zagayowar ranar wilayar Imam, ranar zagayowar wilayar Imam Ali, yani ranar Gadir.
Na'am.
Da manzo ya ayyana mana wanda za mu yi bayan tafiyarsa. Da kuma cewa wanda suka ji su isar mu wanda ba su ji ba, wanda suka gani su isar mu wanda ba su ba su a wajen.
To masha Allah.
Da kuma bar mana a matsayin jagorori wanda za mu riƙe su, ke cewa wanda ya riƙe da su zai sadu da shi a tafkin Alkausara ranar kiyama, ranar da ba wani tafki sai wannan tafkin, wanda ya nuna cewa wannan shine hanya ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal wanda zai ishe ga gare shi.
Haka yake.
Kuma wannan shine aikin da ita kanta gidan Alwilaya, wanda aka sa mata sunan Alwilaya, ta tashi da shi wajen isar da wannan saƙon, ba
Na'am. Na'am.
Haka yake.
dare ba rana ba safe ba yammaci.
Na'am.
Sosai.
Da fatan su kansu ma'aikatan wilayan Allah shi ba su sa'a da nasara wajen isar da wannan saƙo na manzo mai tsaya da amincin, kamar yadda ya ce a yaɗa a ko'ina, bayyana ma kowa, wanda ya ji ya isar ma bai ji ba, wanda ya gani ya isar mai gani ba.
Ilahi amin. Sallallahu alaihi.
To ita ma gidan Alwilaya abin da ta tashi da shi kenan. Babban fatan mu shine Allah ya taimake ta da dukkan ma'aikatanta da masu taimakawa ko makarantar shi, ya bar mu da wilayin Imamu Ali da iyalansa, ya ba mu juriya da sabati a ƙarƙashin imami na ƙarshe, Imamu zamani, ya samu a cikin mataimakansa.
Haka ne. Amin. Amin.
Da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya sosan gaske, Malam Ɗanlami kenan. Muna godiya, Allah saka, ko Ɗanladi kai kan nake so in ce na Malam Ɗanlami kenan. Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Ina ganin bari in koma, ko kafin in koma ga malam, akwai sako daga Malam Baban Abdullahi Lafiya, yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da malam, Allah ya saka. To muna godiya sosan gaske. Kan kalla, bari mu dawo gare ku.
Na'am. To kaga a nan muna bayani cewa shi wannan da farkon riwaya dama an al-A'mash an Habib ibn Abi Thabit an Amr ibn Wathila an Zaid ibn Arqam. Shi wannan kaga Habib dan wannan Amru ɗin nan dan Wathila yake tambaya, kaga fa qultu li Zaid, ya ce sai na ce da Zaidu, anta sami'tahu min Rasulillah, wai kai ka ji wannan daga manzon Allah? Yanzu ka ji wannan hadisin daga manzon Allah? Fa qala, ya ce ma kana fi dawhati ahadun illa qad ra'ahu bi ainihi wa sami'ahu bi udhnayhi. Ai a wannan taron da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tara mutane a Gadir ɗin nan, ya ce wanda ya tafi a ce ya dawo, wanda bai iso ba a jira shi.
A jira shi ya ƙaraso.
Duk waɗanda suka taru ɗin nan, wanda suke gurin su tsaya, wanda suka wuce su dawo, wanda ba su iso ba a jira su.
Waɗanda ke gurin kuma su tsaya. A dawo da su. A jira su su iso.
Sannan manzon Allah ya yi wannan bayani, ce ba wanda bai ji manzon Allah da kunnensa ba, kowa ya ji manzon Allah. Kaga wannan a cikin Tabarani ko?
Sosai.
Al-Mu'jamul Kabir na At-Tabarani. Idan muka zo za mu ga al-Imamu Ahmad ibn Hanbal.
To na al-Imam Ahmad ɗin nan, anya za a samu damar karanta mana shi kuwa?
Babu lokaci ko?
Eh, gaskiya.
To shikenan.
Ina ganin kawai sai dai ya zama mun yi bankwana da masu kallon masu girma, insha Allah gobe a ɗora mana.
To babu laifi, ba laifi. Na'am. Allah ya kai mu gobe, masha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama. In Allah ya so yarda, sai gobe kenan in mun sake wato saduwa da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.